Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Tima take faɗa iyayenta za ta raka Rashida gidan rasuwa sannan suka wuce. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Rashida da take driving, Tima na nuna mata hanya har suka isa garin Ɗankane. Cikin dajin suka kai kutsawa har suka isa gidan mutumin. Wannan kam ba a kira sa da malam sai dai boka, don babu komai a jikinsa sai walki da fattu. Irin arnan ne na Kaduna marasa imani wanda za su iya aikata komai ba tare da fargaba ba. Sun tarar mutane da dama, ciki har da 'yan siyasa da Rashida ta san su, da kuma wasu manyan matan manyan. Idan Allah ya taimake ta ta saka niƙab, ba kowa ne zai gane ta ba. Sai da mutane ka gansu suka gama shiga sannan suka shiga, lokacin sun ci malayi. Irin kayan tsafe-tsafen da ta gani ya sa gabanta faɗuwa, har wani ƙaton madubi baƙi an sa masa rubutun Larabci da jan jini. Cikin fargaba da tsoro ta zauna gaban bokan tana kallon walkin da ke jikinsa. Za ta fara bayani ya ɗaga mata hannu. "Ba na buƙatar ki faɗa min komai. Ni zan baki labarin duniyarki, sai dai idan baki son kowa ya ji za mu iya sallamar ƙawarki." Ta ji daɗin maganarsa don har ga Allah ba ta son Tima ta ji sirrinta. Don daga ganin wannan mutumin ba zai ɓoye komai ba, ba tare da ta ce komai ba. Tima ta tashi ta bar masa ɗakin. Shi wannan bokan da jini yake duba maimakon ƙasa da wasu suke yi da ita. Sai ya rubuce rubutun sannan ya dube ta ya ce, "Aurenki ya mutu saboda mijin ya gano kina ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Kin yi asiri wa kishiyarki da take gidan mijinki ya faɗa wa ɗanki, wata ‘'yar uwarki na dab da shirya miki wani abu. Akwai yiwuwar ki koma gidan mijinki, amma idan har kin yarda kin daina sallar azahar na tsawon sati ɗaya, tabbas buƙatar ki za ta biya. Idan har kika zaƙe kika jefa abokiyar zamanki, to buƙatar ki za ta biya. Amma akwai yiwuwar jifarta ta dawo kanki. Haƙiƙa baƙin duhu yana bibiyar ki, wannan baƙin duhun baƙar rana ce." Da sauran Rashida ta miƙe tsaye ta yi baya baya tana kallon tashin hankali ƙarara a fuskarta. Ba ta iya ce masa komai ba, ta fice daga ɗakin kamar wacce ta ruɗe. Tana fitowa hannun Tima kawai ta kama ta tana hawaye suka fice daga gurin. Tima na tambayar ta lafiya, amma Rashida bata tsaya faɗa mata komai ba, ta shiga motar ta yi mata ki. Ganin hakan yasa Tima ta shiga cikin gaban. Kamar za su tashi sama haka Rashida ta riƙe tuƙin motar suna ratsa dajin, har sai da Tima ta riƙa tana girgizawa sannan ta dawo hayyacinta. Har ta rage gudun take gefen titi tana kuka. Abdul. Satin su biyu a Kaduna, kusan kullum sai Amira ta tura mata saƙon barka da safiya, da dare ma haka, sai dai har yanzu bai taɓa mata reply ba, shi kan bai ma bi ta kanta. Kullum aikin gabansa kawai yake, kusan kullum sai ya waya da Ami kamar yadda ya saba, ya mai da hankalinsa kan aikin sosai dan aiki ne mai muhimmanci. Yau kan bai kira Ummi da safe ba har sai da ya shiga ofis yana shirin kiran da sai ga ta kira shi. Da sauri ya ɗauka cikin jin daɗi kiran na mahaifiyarsa. "Ummi na, good morning, how are you?" "Ina lafiya ƙalau. I miss you. Na ga satin nan ya zo. Na zo gida na ganki?" "Ni ma ina son ka zo, akwai magana da za mu yi da kai." "Wace magana?" "Idan ka zo za ka ji. Akwai kayan da na yi oda daga Paris za su iso Lagos jibi, zan tura maka adres ɗin sai ka aika a karɓo min." "Yes ma'am." Dariya ta yi masa ta kashe wayar, shi ma ya sauka yana murmushi cike da ƙaunar mahaifiyarsa. Ɗaya bayan ɗaya ɗayan ɓangaren kuma yana jin rashin jin daɗin magana da ta yi masa mai martaba na cewar ya ce a nemo masa mata, sai dai babu yadda ya iya tunda shi kansa yana buƙatar auren a yanzu. Idan bai yi a yanzu ba sai yaushe? Sai lokacin tafiya yake baya jiran kowa, kuma shi har yanzu bai da wacce zai iya fitarwa a matsayin matar aurensa. Sai dai shi kuma ya sha alwashin aurar da duka ƙannensa, dan ba zai yarda Ummi ta riƙa matsa masa bayan ƙannensa matan na duk in sun isa aure. Ummi tana gama waya da shi ga Amira ta shigo da sallama cikin ladabi. Dama ta riga ta gaishe da Ammi da safe, so bata buƙatar sakewa, sai kawai ta ce, "Ummi, me za a girka da rana?" "A yi mana miyar kuɓewa, sai Shukura ta yi tuwon semo." To. Ta miƙe tsaye ta fice cikin tsantsan ladabin nan nata. Bata kira Shukura ba, da kanta ta yi tuwon semar miyar kuɓewa, sannan kuma ta yi miyar agushi don akwai Ta burge su. Ko da azahar ta yi har ta gama komai ta jere dining, sannan ta shiga ta yi wanka. A lokacin ne sa Amal suka dawo daga makaranta tare da Halima. Daman yau Misha ba ta je ba dan suna da lecture. Falo ce kawai ta tafi da Halima. A ɗaki suka samu Ami da Misha suna duba wasu atamfofi da aka turo a WhatsApp. Jikin Ami Amal ta faɗa tana zuba shagwaɓa, wai ita a dole a wuta. Ammi, yunwa, ai ga abinci can an gama. Me aka girka? Halima ta tambaya tana zauna kusa da Misha. Tuwon semo na miyar kuɓewa. Ni ba na so, sai girka a girka min makaroni. Kai Amal, kin cika son rigima wallahi, miyar ta yi daɗi fa. Waye wannan Amiran ko? Eh, miyar har kala biyu ta yi. Ni ba so, bata iya komai ba sai ƙazanta. Halima ta buge mata baki. Da da ta saba girkawa kina ci fa, wai Amal me yasa baki da kunya? Ke uban kowa kin raina? Amiran nan aiki take. Amiran nan aikin da take ko da muke cikin gidan albarka. Tana ƙoƙari sosai wallahi, ta riga ta saba da wahalar ne tun a gidansu, maybe talakawa ne, cewar Mishi tana ɓoye idanta. Ba wani sabo wallahi, kawai dai tana da mutunci ne kuma gani take kamar Big Bros take so. Amma an haɗa su wallahi da zan kula da ta kula da shi. Mishi ta tofar da yawo. Tub, Allah ya kiyaye Big Bros da wannan yarinyar. Amma wallahi Halima baki da hankali, zuwa makaranta bai amfani ki da komai ba. Da ganin yarinya an taimake ta ki ce ta auri yayanki. Ki anya kina son yaya kuwa? Ke ni fa ban ma yarda da yarinyar nan ba. Tsantsan ɗinta ya cika yayi ta cika shige-shige. Tana wani shige mana a jiki. Wa ya sani ko cutar mu ta zo yi. Amal ta haye saman gadon Ummi tana hararar Halima. Sai na gaya wa Dudi. Mu muna son ta. Ummi ta kama kunnen Amal. Bana raba ki da yin mana rashin kunya ba. Kai Ummi da zafi fa, ta riƙe kunnen tana son kuka. Halima ta ja dogon tsaki. Ke kin wuce shiga halin da ta shiga ne hala. In Allah ya rubuta shi ne mijinta ya zaki? Ummi ta kalle ta kallo babu wasa a fuska. Ke Halima ki daina wannan maganar. Yarinyar daga taimako sai kuma neman wuce gona da iri. Tana da tarbiyya ta bar gidan iyayenta ana neman ta kuma ko ba ta so ki ce ta auri ɗan uwanki dan baki da tunani. Ki san iya zaman da ta yi tarayyar ta da su. Wanda ya maka halacci ya halacci, shi yasa take zaune da mu. Amma nan gaba kan gurin iyayenta zan maida ta. Allah ya bata miji na gari. Amme ta mana halacci wallahi, kuma idan ba a barta ta auri yaya ba kamar ba a mata halacci ba. Mishi ta zungure ta. Ai sai ki mata halacci. Yaya manya ma Big Boss bai so ba sai ita wannan yaya da take tare da yan fashi. A ce za a iya haɗa kai da ke a ma yaya mugun wani abu. Haka kawai da ganin yana ki ce haɗa su, amma baki da hankali Halima. Ke da yake da shi ai sai ki ara min na saka. Ko ita ba mutum bace. Ke idan kina so wani ya zaki ji? Ba zan so wanda ya fi ƙarfi na balle har na damu. Ke da ganin ajin yaya kin san ya fi ƙarfin Amira wallahi. Yarinyar ta gama ba da kanta ga mazan banza sai kuma ta dawo yaya aure ta. Ai abin da kunya ma wallahi. Cikin faɗa Mishi ta ƙarasa tana jin kamar ta kama Halima ta yi mata shegen duka. Ita ma Halima ji take kamar ta da uwarta har sai da Ummi ta katse musu tsawa. Halima, kar na sake jin irin wannan kalaman a bakin ki. Aisha ke kuma ya isa, tunda ba cewa aka yi zai aura mata shi ba. Ku shafa min lafiya dan Allah, ku tashi ku bani guri. Duk miƙewa suka yi suka fita, banda Amal da ta leƙa jikin Ummi, ita a yau sai an dafa mata makaroni. Ai ke ma kin iya dafawa, Amal har mota kike tuƙi fa, amma ki zo kina min abu kamar jaririya. Dan har yanzu aka miki aure, ai sai zaman ya gagare ki. Ba ke ce auta ba, auta ma tana nan zuwa. Ammi ta faɗa da raha a fuskarta. Amal ɗin ta sa dariya dan ta san abu ne mai wahala a yanzu. Za a ce tsohuwa ta haihu. Ammi ta bayanta tana dariya. Ya tsohuwa maman Amal, tashi ki cire uniform. Tashi ta fice tana dariya. Namra. Kamar yadda suka saba a yi duk mai ciwo. Bayan ta faɗa masa matsalar ta, sai suka bata gwajin jini da fitsari, suka sa kuma ta je ta yi wanka. Ta yanki sabon kati don duba wancan matsalar nata na robar da ke hannunta. Don bayanin da ya ma likita ya fahimci ciki ne a jikinta, sai dai ba shi da tabbacin hakan. Tunda ta faɗa masa tana sanye da roba, duk da ya san ana samun irin wannan matsalar a wani lokacin. Awon fitsari kawai ta samu ta yi, a take na jini cewa sai da yamma ta zo ta karɓa. Su kuma waɗanda suka zo duba suka zo a ɓangaren robar suka tashi aiki. Tunda ta karɓo result ɗin ta kasa ta buɗe don ba ta son ta ga abin da yake ciki. Ta san idan har ciki ne tana cikin matsala don bata gama warkewar ciwon mahaifarta ba, kuma ga robar jikinta a ce ta yi ciki, ta san duk ƙarin matsala ne. Ko da ta koma gurin likita yana shirin tashi har ya haɗa kayansa. A tsaye ya duba takardar tana fuskantar sa da mamaki ya ce, "Ina ɗauke da juna biyu." Ras ras gabanta ya faɗi, sai ta faɗi saman kujera tana hawaye. Da sauri likitan ya ajiye kayan hannunsa.
Yaya, wannan ba matsala ba ce, ana samun irin hakan dama, amma abin da ya fi zan rubuta miki hoto sai ki je a yi hoto a bincike lafiyar cikin, kuma ki tabbatar kin je an cire miki wannan robar. Dakta, mahaifana tana da matsala, shi yasa aka samu roba. Ba lallai ne har yanzu matsalar ki tana nan ba, shi yasa nake son ki yi hoton. Ya ɗauki wata takardar ya rubutu ya miƙa mata. Ki je a yi miki hoto, zuwa gobe sai ki kawo na duba ki, ko kuma ki dawo wani likitan ya duba ki, kwantar da hankalinki, ba wani abu. Jakarsa ya ɗauka ya rataya ya fice, sannan ita kuma ta tashi ta fito tana hawaye. Maimakon ta je gurin hoton sai kawai ta yanke shawarar komawa gida, don ita har yanzu jikinta bai bata ƙalau take ba. Ba ta da kuɗin da za su iya ta yi hoto. Don ganin likitan ma kusan 700 ne. Tun cikin napep take kiran Asim amma ya ƙi ya ɗaga saboda yana gaban Hajiya wadda ta zame masa kamar uwa a yanzu. Yadda ke jin ta kuma mama da ta haife shi baya jin ta hakan. Hakan ya sa ta yanke shawarar tura masa saƙonta. Ƙin ɗagawar ya yi dan kawai yana gaban Hajiya, ita jin daɗin hakan da ya yi, ko ba komai ta san ya girmama ta. Gashi tun da ya zo gidan bai taɓa fita da sunan ya je gida gurin matarsa ba. Sai ta gama lissafa masa abin da zai siyo mata sannan ta bashi kuɗi tana murmushi, cikin ladabi ya karɓa ya fice. Sannan Hajiya ta murmushi ta maida dubanta ga ƙawarta Hajiya Ubaida. Gaskiya yaron nan yana da ladabi. Ina kika samo shi? Tsuntsu ne daga sama gasasshe Allah ya bani daga gyaran gate. A nan ta kwashe labarin kuma ta bawa aminiyarta yadda suka haɗu da sharaɗin da ta gundaya masa da kuma zaman gidan da yake da kuma ƙudurinta a kansa. Hannu biyu Hajiya Ubaida ta saka suka tafa. Shegiya Sadiya, duk abin da kika sa a gaba sai kin ga bayansa. Hala yarinyar mai kyau ce. Tana da kyau wallahi, ta haɗu ba ƙarya, sannan kin ga na samu dama biyu. Dama Alhaji Usaini ya dame ni na samo masa sabon shiga. Wai duk wanda nake kai masa ba su da ladabi kuma an taɓa amfani da su. Kwana biyu sai su fara masa tsegaranci. Ai kin san manyan mutanen nan sun fi son tsaida mutum ɗaya wanda za su riƙa amfani da shi kullum.
Eh, shi ma haka yake ce. Wai idan yana bin irin gas ɗin nan za a iya gane shi. Ya fi son tsaida mutum ɗaya, kuma kin ga irin wannan zai fi jin daɗin sa. Dan da alama zai yi ladabi, sannan gurin su ɗaya. Idan ta kama ya koma can ma, ni dai ya bar min matar a nan, dan ba zan taɓa nuna masa ina son matarsa ba. Shi wata rana zan iya buƙatar sa. Hajiya Ubaida ta ƙyalƙyale da dariya. Ki Allah dai ya yafe mana ya shirye mu. Amin, ki dai ina son tuba amma sai nan gaba dan bana son Zinat ta san halin da nake ciki. Gaskiya kam ai ƙara a daina da wuri kar a zo a ji kunya. Hajiya Sadiya ta yi fuskar tausayi kamar mai tsoron Allah da gaske tana kallon Hajiya Ubaida wacce sana'arsu ta zama ɗaya. Asim bai wuce kasuwar ba sai da ya biya ta gida don jin abin da Namra ta faɗa masa, ba don saƙonta da ya gani ba abin da zai sa shi bi ta gidan. Kamar baƙin hadari haka ya doshi gidan, bakinsa ƙunshe da maganganu kala-kala. Don gani yake a yanzu shi ma ya kai matsayin da zai iya faɗa wa magana son ransa, balle Namra da yake gani kamar banza. A ɗaki ya tarar da ita kwance sai hawaye take, da ƙyar ta ɗago ta kalle shi duk tana cikin yanayin damuwa. Hakan bai hana ta kallon irin shigar da ke jikinsa ba. Takalmin da ke ƙafarsa kaɗai za su iya kaiwa 10,000. Balle wando da t-shirt. Bai ji zai iya zama a ɗakin ba sai kawai ya tsaya cikin ƙofa yana mata wani kallo. A zuciyarsa yake hantarar ta. Gani yadda ta ƙara lalacewa, ya aka kika samu ciki? Wani kallo ta masa zafin furucinsa yana zuciyarta kamar ya ina da wani mijin ne bayan kai? Ni ya za a yi na sani? Yanzu ai ba a shaidan mutum. Shigowar ka Asim irin wannan furucin zaka min tun da ka sa ƙafa ka bar gidan nan. Babu ruwanka da ni kamar ba matarka ba. Ya yake so na yi Namra? Aikin zan bari na zo in tusa ki a gaba ina kallon ki komai. Yanzu ma a hanya nake, saƙon da kika man ne yasa na biyo. Kawai da kai sai ta haɗe hawayen da take da tabbacin idan har suka zubar mata da san lokacin tsayuwarsu ba. Daga asibiti nake, likita ya ce ina da ciki kuma akwai roba a jikina. To ya aka yi haka? Ni ma ban sani ba, amma ya ce min dama akan samu hakan wani lokacin. Ya ce na je na yi hoto ga lafiyar cikin. Asim ina tsoro ko mahaifata bata gama warkewa ba. To a zubar da cikin mana. Miƙewa ta tsaye tana kallon sa. A zubar fa ka ce, ka san abin da kake faɗa? Na sani mana Namra, wannan ba lokacin samun yara ba ne. Muna fulanin neman kuɗi kuma yanzu yara su shigo. Ki dubi irin wahalar da muka sha a baya, yanzu kuma hanya ta fara buɗe mana sai kuma haihuwa ta zo. Gaskiya ni ban shirya ba. Ni kuma na shirya Asim. Ni nake da matsalar da nake da mahaifata kuma na shirya in haifa saboda ni ma haihuwa ta aka yi. Allah ba zai bani kyauta na jefar ba. Cikin wata murya ta yi furucin muryar da ba ta san tana da ita ba sai yau. Shi kuma ya gyara tsayuwarsa yana mamakin ta. Wallahi Namra sai yanzu na gane lallai ke ba masoyiyata ba ce. Kin manta lokacin da nake cewa ki je ki cire roban nan amma kika ƙi. Ko wannan zubar da cikin da kika sha ban san lokacin da kika sha ba, wataƙila kin yi zubar da cikin ne shi yasa har mahaifarki ta samu matsala. To yanzu da kika ga zan yi kuɗi shi ne zaki nuna min baƙin hali ki ɓullo min da haihuwa. To ban shirya haihuwa yanzu ba, don haka dole a zubar da cikin nan. Wallahi tallahi ba zan zubar da wannan cikin ba. Ko da kuwa wannan cikin yana nufin na rayu ko in mutu. Haka kika ce, haka na ce kuma haka za ka gani. To sai dai ki
Ki zaɓa ko ni ko cikin nan. Wani kallo ta yi masa ta ƙara tantance zancen da ya fito daga bakinsa, shi kuma sai ya ɗaga mata kai don ya tabbatar mata da maganarsa. Yes, idan har ba za ki zubar da cikin ba, sai dai ki je can gidanku ki haifa ɗan a can. Ke kanki ba samun lafiyar ki ba ne a ce kin haihu cikin kuɗi, kuma lokacin mahaifiyarki tana lafiya ƙalau. Na baki lokaci ki tunani akai. Juyawa ya fice, zuciyarsa cike da tabbacin abin da ya yi ba kuskure ba ne.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.